Zai shiga itikafi ya zama idan zai shiga itikafi ya shiga da sharaɗin cewa zai dinga yin azumi. Ba a yin itikafi ba azumi. Sannan na biyu, kai ya shiga da abincin da ba zai iya isarsa ba, ya zama lokacin da bai shirya wa fitowa bai fito. Dan na ga ana yin haka yanzu da yawan mutane sun je suka ga kusan sun dogara da bara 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 ko wani taimako taimako da za a dinga kawo a masallaci. To idan har kana da garanti masallacin suna ba da abinci, ba ka da matsala, amma dai ba a so ka shiga da abincin da ba zai ishe ka. Wannan shi. Sannan kuma daga cikin dokokin itikafi shine ya zama ka shiga ka fuskanci ibada ne wadda ya zama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da ita. Ba a so ka shiga ka ce misali za ka yi ta rubutun littafi ko rubutun Alkur'ani ko wani abu. Sannan kuma in mutum ya shiga din ya kame bakinsa, irin kurikon ɗin nan da ake da daddare ko a kafar daba ta yin itikafi, shi ma ana buƙatar a kiyaye. Wannan shine da wasu su insha Allah.
Za a iya kai wa mai masa abinci? Mai itikafin za a iya kai mara abinci?
A sosai ma zai dinga dafawa ne? Ai dama kai masan za a yi.
Kullum a dinga kai masa.
Na'am.
Kullum za a dinga kai masa.
Kullum za a kai masa idan yana da masu kaiwa ɗin, shi ne itikafin, amma ba a so kuma wa'yanda suka kai masa ya zama ya ebe su a matsayin abokan hira. In sun zo a shantake su kamar labarin gari. Da son samu ma in zai shiga gaskiya ya kashe wayarsa. Da son samu in zai shiga. Saboda wannan wayar da kuke gani, ina tabbatar muku idan har zai shiga, in zai shiga ya bata a kunne, wata ran zai yi ƙarya, wata ran zai yi munafurci, wata ran zai yi ƙage ma a wai. Da abin da baka nan aka yi kan ka kira ka ba da labari, kai ma baka tabbatar da abin ba, ai ka yi ƙage. Da shi kuma daga ka fara ƙarerai kana cikin itikafi, gara ka fito, ɓata lokacin ka zaka idan baka da ladan itikafi. Wannan shi ne. Allah ya taimake mu, wallahu a'lam. Amma mutane akwai buƙatar su sani gaskiya sosai, itikafi yana da dokoki masu wahala wanda da yawan mutane yanzu abin da profesa ya ce sai dai Allah ya ba da ladan zaman masallaci. Ita ma dai ba itikafi ba ne. To kun ga wannan shi ne, wallahu a'lam.